Ni da Matar Ogana, babi na 7. Bismillahirrahmanirrahim. Aima da take layi kamar ta sha wiwi ta kalle ta tana lumshe kumburarrun idonta. Me yasa kika yi min haka, Umma Aima? Dan Allah, Baraka ta ce hawaye na zubo mata. Ɗan murmushin ƙarfi hali ta saki, idon tana neman rufewa. Kamin ta haɗa hannayenta duka biyun, ta ɗan kalli gefen Baraka alamun ban haƙuri. Ki min magana, Aima. Baraka ta ce da ƙarfi, kuka na kubce mata. Kar ki damu, yana cikin ƙaddarar rayuwata. Abin da ya faru, ta ce a rarrabe cikin mawuyacin hali. Baraka za ta sake magana Adnan ya daka mata tsawa da faɗin ta kwashe duk abin da ta san nata ne ta fita ta bashi waje. Ba sai ta ɗauka ba, a nan ta samai, a nan kuma za ta bar mai kayansa. Kanan ka sani duk abin da za ka yi akwai Allah. Kanan kar ka yi tunanin ka ci bulus ko kuma ka ɗauki haƙƙinta. Allah ya barka ina mai tsananin tausaya ma wallahi. Amma Allah ya shirya ka. Malam Habu ya ƙarasa yana jan hannun Baraka da ke kuka sosai suka tafi. Adnan kau da harara ya bi shi. Kamin ya zagaya ya buɗe mata ya kamo ta ƙi kamar jaka. Ya fito da ita tare da rufe motar. Da sauri-sauri yake janta har zuwa falo. Ya ijiye ta akan kujera ya yi wucewar shi ɗaki. Ko da ya shiga, gudar wayar shi ya ɗauka ya fara latsawa, inda ya ga kiran matar shi da yaransa. Bayan ya kira ta suka shiga yin waya, za ku yi mamakin yadda yake sakin kalamai da kuma sassauta murya a maganar tasu. Bayan sun aje ya bi yaran ya kira yana wasa da dariya da su. Kamin ya aje wayar ya fara aikin gaban shi. Bai damu da ko sallar azahar da la'asar ɗin da ta kawo kai yayi ba. Fatan shi ya kammala haɗa komi kanan. Sai da ya ji cikin shi na ihun kuka, kamin ya miƙe ya fito cikin masu gadin. Ya sanya suka sawo mai abinci ya dawo nan kusa da Aima da ke nishi sama-sama. Ya zauna ya ɓararrake ya ci ya ƙoshi. Ya buga gyatsa. Kamin ya tashi ya haɗa salloli ya yi. Yana gamawa ya jawo kwamfutar shi ya ci gaba da aiki. Baya ko kallon inda take. Don shi yanzu amfaninta ya ƙare mai. Ta gama ci, ta gama sha. Daga dukiyarsa masu gadin sama sallamar su zai yi. Don ya san yanzu bata da wani amfani a rayuwa. Dan biyar ba zai bata ba balle ta nemi guduwa. Aima duk iya santa da ta tashi ta yi wanka, ta gyara jikinta, abin ya gagara sam. Bata da ƙarfin aikata ma kanta komi. Inda ta gode Allah ba sallah za ta yi ba. Shi yasa ta yi ta kwanciya ba za ta taɓa gane ainifin abin da take ciki ba. Jamil daga sadda suka kai shi aka hana shi cin komi. Zuwa la'asar ya buɗe idon shi don ya ji ɗan ƙarfin jikin shi. Ina take? Me ya faru da ita? Ya fara tambayar kanshi amma ba amsa. Hawaye suka shiga zubo mai yana faɗin, ki yi haƙuri. Duk yanda na so na tare miki lafiya ta min ƙaranci. Ban san wane jahilin mutum kika haɗu da shi ba. Ban san me kika yi mai ba da yake dukan ki. Don Allah ki gudu ki bar shi. Zan kasance tare da ke matsayin bawanka har abada. Don Allah ki kashe auren. Ki bar shi, ki zo gare ni. Ya ƙarasa cikin ihun kuka yana neman faɗowa daga kan gado. Saboda fisge-fisgen da ya dinga yi na alluran da ake banka mai cikin ƙarin ruwa. Nursing ɗin da ke wajen a guje suka je suka riƙe shi. Wasu kuma suka kira dakta da ya duba shi. Da ƙyar ya samu ya yi control ɗin abin da Jamil ɗin ke yi. Ya samu ya lallashe shi kamin ya danna mai allurar bacci ya yi gaba da shi. Bai jima da kwanciya ba, Baraka da Malam Habu suka shigo ɗakin bisa ga jagoran wata ma'aikaciya mai share-share. Likitan da ke tsaye kan shi ne ya ba su waje tare da gaida su a mutunce, kamin ya musu bayanin ciwon nashi. Amsawa suka yi suna sake mai godiya da fatan nasara, kamin ya fita. Malam Habu ya buga tagumi ya ce, Baraka, kin ga wata ƙaddara Allah kuma? Wai akan Jamilu ta bayar da komi nata? Baraka, wannan mutumin azzalumi ne, kanan mungu ne. Ta ya dukiyar wani za ta zama naka? Dukiyar ma ta marainiyar Allah. Shiru ta yi, kamin ta nisa ta share hawaye ta ce, lamarin su Hajiya na bala'in bani mamaki. Har yau ni kaina ba zan ce ga irin zaman da suke ba.
Amma ina ji a jikina kamar dama auren manufa yayi da ita. Akwai abin da yake so, bana tunanin yana son matar nan. Don zaman da suke sam babu kulawa, balle a yi batun soyayya. Shiru yayi, kamin ya ce, Allah ka warware mana baki ɗaya. Amin amin, ta ce. Wayar shi ce ta fara ring, ya ɗauka da sallama cikin mutunci ya ce, "Barka da dawowa Didina, fatan kin dawo lafiya." "Alhamdulillah, muna asibiti," ya ce cikin ladabi. Ido ya ɗan lumshe kamin ya ce, "Jamilinki." Kwatancen ya mata ya kashe wayar tare da cewa, "To fa, Didi ta dawo Baraka. Na san za ta yi faɗa sosai, musamman in ta ji abin da ya faru." Baraka ta ce, "A'a, gaskiya za mu faɗa mata kawai. Ai uwa ce, muna buƙatar addu'arta." Kimanin 20 minutes suka fara jin hayaniya. Malam Habu ya leƙo da sauri don yana da tabbacin mahaifiyar tasa ce, don ba ta barin sai ta kwana. Da sauri ya isa wajen masu gadin da suka hana ta shiga. Sai zazzaga musu bala'i take, hannunta riƙe da buta. Ya ce, "Didi na lafiya?" A fusace ta ce, "Barni da 'yan iska da suka yi kama da masu gadin ɗakin macizai. Yo macizai mana, sai wani juye-juye suke, suna kaɗa kawuna kamar jikokin angulu. Yau ya za a yi su ce ba zan shiga ba ganin jikana? Jikana a kwance a ce ba zan je na gan shi ba? Wai sun ce ko wani abu na kawo, na ce a'a. Sun ce yanzu wanda zai shiga sai dai mai kai abinci. To tunda ba ni da abinci shine na ɗauko buta in kai ma jikana ya yi alwala ya gaida mahaliccinsa. Akwai abin da ya fi wannan fa'ida? Amma da yake kafirai ne na farko, wai ba su yarda ba. Na rantse da Allah sai na shiga, ko duk in fasa muku kawuna, ku kwanta jinya a samu masu hana har iyayenku zuwa, munafukai. Yo daɗi ke kawo bawa asibiti?" Ta ƙarasa tana ɗauko ƙaton dutse da gayya. Ta jefo su gefen mai gadi da ya ruga a guje yana riƙe kanshi. Ta sake ɗaukowa za ta jefo, shi ma ɗayan ya ruga. Ta sanya hannu ta turo ƙofar tana murmushi tare da ce ma zugar da ke bayanta, "Ku shigo ku ga danginku, kun ji? Sai ni ma ku yi ma jikana addu'a. Ai na yi aikin Allah na sada ku da 'yan uwanku marasa lafiya. Na san zan samu lada." Ai ko kamar jira suke, mata da maza haka suka yi ta turowa. Kowa ya shiga, kamin ta ƙarasa wajen Malam Habu da ya riƙe kanshi yana murmushi da kallon ikon Allah. Ta ce, "Kai kuma meye? Ko jikin Jamalin ɗin ne ya sa ka murmushi in ce ya warke?" Murmushi yayi ya ce, "Ina kallon jarumar uwata da ta fi ta kowa. Jamil ɗinki fa da sauƙi. Fata ne dai Allah ya ƙara miki lafiya Didita." Amin, ta ce tana ganin masu gadin da ransu ke ɓace suna surfa mata harara. Ɗan murmushi ta yi ta ce, "Ku yi haƙuri don uwayenku, kun ji ko? Kun san rikicin tsufa? Eh, na ce kun san rikicin tsufa. Don Allah ku zo ku garƙame gate ɗin kar a kawo mana farmaki. Tunda na shiga, ku ci gaba da aikinku." Ta ƙarasa tana wucewa, Malam Habu biye da ita yana murmushi. Tunda ta shigo ɗakin ake nuna ta ana cewa ita ce ta sa aka shigo. Nan fa aka yi ta gaida Didi tana hura hanci da amsawa cikin isa, kamin ta fara bin mutane tana masa sannu har suka shiga ɗakin da Jamil yake. Ganin yadda yake ya sa ta fashewa da kuka ta ce, "Shikenan Jamalin Didi, abu ya kai ka ƙas. Gashi an ƙi sayan gonar, wallahi yanda na je a banza haka na dawo a wofi. Kowa na ƙorafin yanda aka matsa ma gonar nan da sace-sacen mutane. Shi yasa kowa gani yake Jali Joga zai sai ma kanshi." Baraka ta yi mata bayanin an biya kuɗin aiki. Haɓa ta riƙe, ta ce, "Wannan wani ɗan aljanna ne ya biya su?" Nan fa Baraka ta karkace tana kuka tana faɗa mata abin da ta sani game da Aima. Ko da ta gama baki ɗaya sai ta ga Didi ta yi shiru tsawon dogon lokaci. Kamin ta ce, "A ina ne gidan nasu?" Nan Baraka ta bata kwatancen wajen. Didi ta ce, "Kar ki damu, Allah na tare da ita. Kuma ni ma zan je har inda take insha Allah. Allah ya sanya wannan taimakon da ta mana ya zama silar warwarewar damuwarta. Ko kuma Allah ya maku zaɓin alkhairi." Amin, suka amsa. Baraka ta tashi ta yi gida don samo musu abin da za su ci.
Duk da babu kuɗi sosai a hannunta, ta riga ta yi sayayyar kayan abinci. Ana gama sallar magariba ta yi asibitin, inda ta iske Jamil ya tashi, amma ko zama baya iya yi, sai gadon da aka ɗan ɗago masa. Kallonta yayi ta kalle shi tare da mai ya jiki. A hankali ya amsa ya ce, "Tana ina?" Gabaki ɗaya suka kalle shi. Didi ta ce, "Wa?" "Ita," ya ce yana cije baki. Didi ta ce, "Subhanallahi. Har an zo nan wajen Jamalu? Yaushe aljana ta aure ka kake jajenta ba mu sani ba? Ko dai zafin ciwo ne?" Kallonta yayi yana cije baki kamin ya ɗan harare ta ya kawar da kanshi yana lumshe ido. Gabaki ɗaya tunaninta ya addabi zuciyarsa. Wannan ciwon ya mungun kwafsa mai. Bayan shi, wallahi azim da sai ya gwada ma Alhaji Adnan sabon jini ke yawo a jikin shi. Dan sai ya mai mungun dukan da ba zai iya numfashi ba. Amma ko gobe ya ɗauki alƙawari sai ya rama mata. Dan ko ta yafe shi, shi ba zai yafe ba. Hajiya Aima kake tambaya ne? Innarsu ta mai magana tana zuba mai ido. Da sauri ya ɗaga mata kai yana zuba mata ido. Tana nan lafiya, bata jima da tafiya ba. Kai kawai ya ɗaga yana furta alhamdulillah a ranshi. Hira suka ɗan yi banda shi da ya lumshe ido. Sai ƙarfe 9 Didi da Inna suka tafi. Aka bar shi da mahaifinsa kawai. Aima za ta iya cewa tunda take bata taɓa ganin mugun mutum ba kamar Adnan. Don duk halin da take ciki, ko alama bai tanka mata ba. Har aka yi sallar magariba aka yi isha yana nan zaune. Sai wajen 9 ya miƙe ya yo alwala ya haɗe su kamar yadda ya tashi. Ya sanya key a falon ya dawo ya kwanta. Aima ma a haka bacci ya tafi da ita. Sai wajen ƙarfe 3 ta farka. Tare da yunƙurawa ta tashi cikin ikon Allah ta ji daɗin jikinta sosai. Wanka ta yi da ruwan zafi sosai, ta gasa fuskarta. Kamin ta dawo bisa gado ta kwanta ta lumshe ido. Tana tunanin juyin rayuwa. Washe gari Jamil ƙarfe 6 aka shiga da shi tiyata. Sai numfashi yake fita kaɗan-kaɗan. Fatan fitowa lafiya mahaifinsa ya masa. Aima kau wata fitinanniyar yunwa ce ta tayar da ita. Da ƙyar ta yi wanka ta sake gasa jikinta ta fito falo don samar wa cikinta abin da za ta ci. A hankali take tafiya har ta iso falo. Ido da ido suka haɗa, ya kawar da kanshi gefe yana amsa waya da sake tsuke fuska. "Ina kwana?" ta ce cikin sanyi. Bai ko amsa ba ya juya kai. Bayan ta shiga kicin ɗin, ta haɗa tea na ruwan sanyi, don ba za ta iya dafawa ba ta sha abinta. Tana cikin wanke kwaf ɗin ne ta ji shigowar ƙatuwar motar tanka har inda daga shi sai ita ke shigowa. Gilas ta ɗan zuge, ta ga ƙatti na fitowa daga ciki. Su dukansu da shigar banza. Gabaki ɗaya suka dumfaro falon. Hakan ya sa ta watsar da kwaf ɗin ta fito da sauri. Daidai lokacin da suka banko ƙofar suka shigo. Sosai jikinta ya ɗauki ɓari, ganin duk jikinsa a murɗe. Adnan ya ɗago ido yana kallon su. Kamin ya mayar akan wayar shi ya ce, "Kun kyauta da kuka zo kan lokaci. Ku fara ɗana sama tas kamin ku sauko nan ko ku raba su biyu." Da to suka amsa. Wasu suka haura ɗakin shi, wasu suka yi nata. Duka biyun suka fara kwance kayanta suna saukowa da su. Daga lokacin da ta fahimci ya san su, sai hankalinta ya kwanta. Ta ɗauki hijab ta sanya tare da lafewa gefe tana kallon yadda suke ta kwashe mata kayan ɗaki. Sai da suka cika motar gam, kanan sauran suka fitar da su waje. Suka fara zuwa kai wasu su dawo. Tana nan zaune shi ma yana saman kujera. Suka gama kwashewa tas. Suka zo za su fara kwashe kayan falon. Tas nan ma suka kwashe har labule ba su bari ba. Ido suka haɗa da Adnan ya saki murmushi. Ita dai bata ce komi ba. Duka sai da suka gama suka tafi bayan ya sallame su. Lokaci ɗaya komi na gidan ya dawo wani iri kamar kango. Masu gadin gidan ya yi ma waya ya ce su shigo. Bayan sun zo, nan ya ce ya dakatar da su su koma bariki za su yi waya. Gabaki ɗayansu amsawa suka yi suka tafi, suka kwashe kayansu suka yi tafiyansu.
Ya rage daga shi sai ita. Ɗan kallonta ya yi yana wani lumshe ido da sakin murmushi ya ce, Aima Abdulkarim mai dala. Tom yau ina Abdulkarim ɗin, ina kuma kuɗin, ina uwar, ina uban, ina kuma izzar mahaifin naki, ina dukiyar da ya wulaƙanta ni kanta, ya ƙi min alfarma, ya bar ta yana tara miki. Tam yau gashi an wayi gari bana tunanin abin biyar kina da shi a gidan nan. Ko akwai? Kai kawai ta ɗaga mai tana sake buɗe idonta a kan shi. Murmushi yayi ya ce, gabaki ɗaya na canza miki tsarin gidan nan da kuma rayuwarki. Ina so ki ji yanda na ji, kanin ki ƙare a haka har abada. Ke ba mai aure ba, ke ba bazawara ba. Aima, zan baki umarni kai tsaye. Wallahi wallahi kika tsallake sai na kashe ki. Ido ta zaro da ƙarfi tana kallon shi. Yes, zan kashe ki kamar kiyashi, ba uban da ya sani. Ba kowa gidan nan daga ni sai ke. In kuma kika yi yunƙurin guduwa, ya faɗa yana murmushi da faɗin aka kamo min ki, wallahi sai kin sani. Domin na sa miki matakan tsaron da ba za ki taɓa ganin su ba, sai su za su ganki. Kanan wannan yaron shine kawai zai dinga zama gidan nan. Shi ma akwai dabbobin da zan aje wanda shine ya cancanta ya kula da su da ke da abincin da za ki ci. Dan daga sadda zai samu sauƙi ya dawo bakin aiki, kin gama girki, sai a siyo miki na bakin hanya da yaran talakawa ke ci. Murmushi ta yi ta ce, Adnan, ba zan gudu ba. Ko baka aje kowa ba, ba zan gudu ba. Saboda na san daraja alƙawari. Kar ka manta alƙawari na yi. Muddin ba kai ka kore ni ba, ba zan bar gidanka ba. So, wajen wa ma za ni in na bar nan? Ya ce, kin ma kanki taimako. Ya ƙarasa yana miƙewa ya shige ɗakin shi da ba ko gado, sai doguwar kujera. Wanka ya shirya ya zauna ya fara nazarin rayuwar shi ta baya da mahaifin Aima da duk duniya ya fi kowa tsanar shi. Dole ya fanshe baƙin cikinsa a kan 'yarsa. Alhamdulillah, Jamil an yi aiki cikin nasara, sai fatan Allah ya sa ƙarshen wahala kenan. Didi ta yi murna ta yi kukan farin ciki lokacin da aka ce mata aiki ya yi kyau, masha Allah. A hankali sauyin rayuwa ya fara kawo ma Aima farmaki, inda ta koma kamar wacce ta samu matsalar ƙwaƙwalwa gabaki ɗaya ta daina magana. To da wa ma za ta yi? Sai ta kwana bata ce komi ba. Iyaka za ka ga tana sallah tana addu'a sosai. Adnan baya gabanta. Dan ilai kayan ƙamshin da ta gabaki ɗaya ta mayar da abinta ta ijiye, don ta gama tusa kanta inda ba ƙwarjini. Duk abin da za ta faranta mai yanzu ba ta son sa. Adnan ya mata abin da ko shi ne autan maza dole ta bar shi. Yanda yake da manufar wulaƙanci a kanta. Ba za ta ce ga abin da ta mai ba, haka ma iyayenta. Amma ta san ya fito yanzu ya gwada mata ƙiyayya zahiri. Kanan kamar yadda ta yi alƙawari, muddin bai bata takarda ba, ba za ta je ko ina ba. Ba za ta fita da dakon igiyarsa da ke kanta ba. Gabaki ɗaya ya fidda mata ƙaunar namiji cikin rayuwarta. Saboda tana ganin kamar duk wanda za ta samu abin da ya mata shi ma haka zai mata. A da ne take da burin ta fita gidan shi ta sake aure, amma a yanzu kam sam babu wannan tunanin cikin ranta. Jamil tunda aka yi mai aikin nan ya susuce ya dawo so silent. Kullum tunaninta yake, abin har tsoro yake bashi. Kullum zuba ido yake ya ga ko za ta zo, kamar yadda maman shi ta ce. Amma har ina, har ya fidda rai. Gashi har an kwana 5. Kullum nazari yake a kanta da tunanin me take. Wani lokacin ma zuciyarsa takan ba shi amsa da ƙilan tana can ana dukanta. In kau ya tuno haka, burkicewa yake ya ce sai ya tashi ya koma gida ya warke. Sai sun yi da gaske yake komawa ya kwanta yana huci. Yau ma da ta kama sati ɗaya da mai aiki, kuma yau ake shirin sallamar shi. Kwance yake akan gado daga shi sai gajeren wando da farar vest. Fatar nan tashi ta yi lumi ta yi kyau na majinyaci. Hancin shi ya ƙara wani tsawo, haka ma leɓen shi sun yi yar da su, alamar jinya yake. Kanshi a sama ya zuba ma silin ido. Bai ankare ba ya fara jin saukar hawaye. Didi da ke kusa da shi ta fasa kuka ta ce, kai jama'a.
Jamalu na, ka daina kuka, ko baka warke ba ne? A hankali ya karkato da kanshi a kanta. Zuciyarsa na zugi da bala'in zafi ya ce, "Didina, ina so na ganta wallahi. Ina jin zafi, ina so na sa ta a idona." To masu sauraro.